Sayyidina Hassan ya auri mata sun kai guda 80. Kuma shi da gangan in ya aura saki yake yi. In ya aura saki, don ba za a ce a rayuwa ka auri mata sun kai 80 a ce duk kaddara ce take raba ka da su. A'a, akwai manufa a ciki. To sai aka ce babansa sai da ta kai in ya nemi aure zai ce Sayyidina Ali zai ce ka ba Sayyidina Hassan da aure, baya iya riƙewa.
Billahi azimu, in kai wasa, shiga Twitter ɗinka, shiga YouTube ɗinka, shiga Facebook ɗinka, shiga WhatsApp ɗinka, wallahi idan ba ta hanyar alheri kake ba sai ya cinye maka fiye da rabin rayuwarka. Za ka zo a yi maka lissafi na rayuwarka gaba ɗaya, ka ga wayarka ita ta cinye maka lissafinka. Kai ba zikiri kai ba, kai ba salatin annabi kai ba, kai ba karatun Qur'ani ka buɗe ba, kai ba wani wa'azi kai shiyarin ba, kai ba wani abu na ƙwarai ka gani mai amfani.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyen halitta na ban tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da wani bidiyo da muka ci karo da shi na ɗan fina-finan Hausa Adamu Zango, wanda ya magana akan abin da ya shafi rayuwarsa. Kuma da kansa ya faɗi cewa bai dace fito ya maganar wannan abin a social media ba. To kamar yadda ya faɗa, mu ma daga ɓangaren mu bai dace abin da ya shafi rayuwar mutum ta cikin gida mu ce za mu yi magana akai ba, sai abin da ya bayyana. Dalilan da suka sa ya bayyana shine hakan ya masa kunci, ya sa kirjinsa ya yi kunci, kuma yana ganin cewa ana ɓata masa suna ta dalilin auratayya. In na fahimci bayanansa, kamar ana masa fassara cewa yana aure saki, shi yasa ya fito ya faɗi dalilin da yasa ya yi sakin, dan ya wanke kansa daga cewa aure saki yake. A'a, saki ne bisa buƙata, bisa dalili. To wannan dalilin yasa ya bayyana. To mu kuma daga ɓangaren mu, darsan da ke cikin maganar su suka sa za mu magana akai, domin akwai darussa masu girma musamman game da alakar mata da wayoyin hannu. Domin kamar da za mu ji a cikin wannan bidiyo, ya kukanta akan wayar hannu, kuma daga cikin sharuɗan da ya ambaci cewa sa matar ko da za ta zauna da shi dole sai ta rabu da wayar hannu, sai dai wayar kira kawai. To kaga ku akwai darasi mai girma a wannan lokacin da Allah kaɗai ya san adadin matan da auren su ya mutu ta dalilin wayar hannu. Allah kaɗai ya san adadin. Allah kaɗai ya san adadin matan da suka lalace suka zama kwarata, kwartaye ta dalilin wayar hannu. Maza da mata, Allah kaɗai ya san bala'i da musibar da wayar hannu ta jefa su. Kai asali ma sai an je lahira Allah zai tantance. Sai an je lahira Allah zai bayyana. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da za su tafi wuta, haram aljanna ta haramta a gare su ta dalilin wayar hannu. Domin akwai wanda kafin zuwan wayar hannu mutumin kirki ne, bayan zuwan wayar hannu ya samu ƙarfin halin da ya samu wata irin wayewa, ya zama ɗan iska lamba ɗaya, wanda a da in aka ce shine zai zama haka zai yi mamaki ya ce anya ko gaske ne. In ya tabbatar gaske ne, wataƙila ya fatan ya mutu gabanin ya riski lokacin. Ba shakka akwai darasi a cikin abin da ya ambata game da alaƙar ita matar tasa da wayar hannu da kuma wasu abubuwa da ya ambata waɗanda za mu tattauna a kansu a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum masoya, yan uwa da abokan arziki. Maganar da zan yi magana ce ta sirri wanda bai kamata a ce na yi ta on social media ba, amma babu yadda na iya, saboda yadda duniya take min kallo a ɓangaren da ya shafi personal rayuwata, wanda already mutunci na a idon mutane da yawa ya zube, kuma Allahu alam, Allah ne kaɗai shaida na, ba ni da wani baki da zan iya kare kaina akan hakan, kuma babu dalilin da zai sa in fito duniya ina faɗan wani abu da yake faruwa da ni a personal life ɗina na gida. But amma this time around ya kamata in yi magana, saboda ni kaina abin ya zama na kasa fahimtar yadda rayuwa take, hakan yake faruwa da ni. But Allah shi kaɗai ya sani iya ƙoƙarin da nake yi da kuma iya kawar da kai, amma ƙarshe dole tura sai ta kai bango, an kai ga in samu sauƙi, kowa ma ya samu sauƙi. Har ga Allah, wallahi azim, ba ni da niyyar yin magana on social media, amma wani lokacin idan kana so ka goge wani fenti da mutane suka shafa maka, kuma kai baka san yadda za ka yi wannan abin ba, saboda babu wanda zai fahimce ka. So dole ya zama dole ka nemi hanyar da za ka iya gyara abin ya zama koya ne dai daga an kira sunanka, kada mutane su tuna da wancan image ɗin da suke kallon ka da shi na mutumin banza ko kuma na wani mutumin da ya kasance hauka, mahaukaci, daƙiƙanci ya ƙare. Shine duk mutumin da yau za a waye gari a ce yau gashi ya sa kuɗinsa ya aure kuma.
To ƴan uwa, Allah ya muku rahama, gabanin mu ci gaba. Iya wannan gabar za mu fahimci cewa yana cikin wani yanayi na damuwa, kuma yana ganin cewa kamar mutane suna zubda masa da mutunci, ana masa kallon mai aure saki, wanda hakan ya haifar masa da damuwar da ya shiga. To kafin mu ci gaba, shawarar da nake bawa shi Adamu Zango, na ɗaya, cire damuwa a ransa. Dan adam ba komai ba ne ba, dan adam ba zai iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin wato ko hukunta maka. Wanda ya kamata ka ji tsoro shine Allah subhanahu wataala. Ka duba alaƙar ka da matanka, yaya alaƙar take? Shin haƙuƙuwan da Allah ya ɗora maka a matsayin haƙƙi namiji akan mata kana saukewa, kana iya bakin ƙoƙarinka kana yi? Idan ka tabbatar kana wannan, duk wani kallo da za a yi maka kada ya dame ka. Sannan abin da ya shafi batun saki, mutane suna kallon kamar kana auri saki, wannan ne sa suke zuban maka da mutunci. Saki kala biyu ne, saki kala biyu ne, ko kuma mu ce aure saki kala biyu ne. Akwai aure saki wanda mutum yake yi saboda wata buƙata. Wannan aure sakin na dalilin buƙata bisa ijma'in malamai halal ne. Akwai kuma aure saki wanda mutum yake ba tare da wata buƙatar hakan ba, sai buƙatar sha'awa kawai. Su ne waɗanda ake cewa azzawaquna wazzawaqat.
Mutum ya auri mace kawai dan ya ɗanɗana kwanciya da ita, in ya gama da ita sai ya sake ta ya auri wata. Ita ma wata macen haka kawai duk wanda ta ɗanɗana sai ta ji wani take hari. Wannan mahalli ne na saɓani, shin haramun ne ko makaruhi ne? Amma saki bisa buƙata, mece ce buƙata? Ma'ana Allah subhanahu wataala yakan kaddara wa ɗan adam, domin kowane ɗan adam yana tafiya ne akan gadon bayan kaddararsa. Kaddararsa tana tafiya da shi inda Allah ya kaddara masa, bai isa ya kauce mata ba. Duk da ke wani lokacin kaddara kuma wato linzamin ɗabi'un mutum da wato sababban abin da mutum ya aikata su suke jan linzamin kaddarar ɗan adam. Shi yasa dole ɗan adam ya iya bakin ƙoƙarin sa ya riƙa kyautata mu'amala da alaƙarsa da Allah da mutane, domin abin da yake samu mutum galibi da sakamako ne na wani abu da ya taɓa aikatawa a baya, domin tun a duniya Allah na yin hisabi. To amma dai kaddara tabbatacciya ce a cikin shari'ar musulunci. To akwai mutumin da shi a tashi kaddara Allah na jarraba sa da kangararrun mata. Ubangiji ya jarabe ka da wata mace wacce take ba mai kyan hali ba. Kun zauna da ita shekara 1, 2, 3, 5 misali, wasu mugayen ɗabi'u nata suka riƙa bayyana a gare ka sai ka rabu da ita. Sai kuma Allah ya kaddara wata ka auro ita kuma sai ka ci karo da irin waccan matsalar. Duk yana iya zuwa a kaddarar ɗan adam. Ko kuma ita waccan halayenta ne ba masu kyau ba. Ita kuma waccan bayan ka auro wata ila akwai wata larura ta tare da ita an ɓoye maka. Ka saki waccan, ka saki wannan. Kaga mutane ba su gane ba sai su zaci cewa kai mai aure saki ne. Haka kuma ma wataƙila ka auro ta uku, ita kuma ba waccan matsalar ba wannan, a'a mu'amalar ka kai da ita ne bata maka biyayya, bata maka biyayya, ka same ta kangararriya mai taurin kai sai ka rabu da ita. Ba mamaki kuma ka auro ta huɗu, bisa kaddara ita ma ta zama tana da wasu ɗabi'u da aka kasa samun daidaituwa tsakanin kai da ita ko iyayenka ko na abu makamancin haka, kaga cewa bata dace ka ci gaba da zama da ita ba. Duka wannan yana iya zuwa a cikin kaddarar ɗan adam, kamar yadda mutuwa takan iya zuwa kaddarar ɗan adam, ya auri mace ta mutu ya kuma auren wata ta mutu, wanda bai sani ba sai zaci abin a jikinsa yake, amma dai kuma Allah ne ya rubuta yake auren waɗanda ajalinsu yake a kusa. To kaga sakin da ake yi bisa buƙata, wasu dalilai ne suka sa aka yi sakin, ba dama an aura ne dan a wulaƙanta mace ko dan a ɗanɗana ta a sake ta ba, baya cikin abin da zai zubda mutuncin ɗan adam a ce ai wane mai ainihin wato ko mai ɗanɗano ne. Kai hatta janibin aure saki ɗin za mu ƙara faɗaɗa bayani akai a yanzu insha Allah ta'ala. Janibi na biyu shine janibin mutum ya aura dan ya ɗanɗana ya saki. Shi ma malamai sun kasa shi kaso biyu. Akwai wanda zai auri mace shi kawai sha'awa ce ta sa yake auren, daga ya kwanta da ita ɗaya biyu sai ji bari ya saka ya auri wata. To wannan kasan na biyu na farko shine wanda malamai suka ce, wasu suka ce haramun ne, wasu suka ce halal ne. Wanda suka ce haramun ne suka ce domin akwai cutar da matar, za a mai da ita bazawara, yara za a raba su da uwarsu, za ka dinga haihuwa 'ya'ya, iyayensu mata ba sa gidan, ba mai kula da su, wanda zai kula da su irin uwa, domin ba mai kula da ɗa kamar uwarta. Sannan kai ma kuma zai bayar ga bacin sunanka a ce kai mai aure saki ne misali. To kaga wannan janibin sai suka ce haramun ne, da haka asali haram ne. Wasu malaman kuma suka ce a'a ya halatta, kamar su irin Ibn Qudama Al-Maqdisi suka ce ya halatta, sai dai kawai afwan suka ce makaruhi ne kai, suka ce makaruhi ne bai kai matakin haram ba, ma'ana in mutum ya ba alhaki amma dai ba a so a yi. Suka ce saboda hadisin inna abghadal halal ila Allah talaq, wato mafi kyamatuwar halal a wajen Allah shine talaq. Kaga kenan tunda an ce abghad kuma aka ce halal ne, to kenan abin makaruhi ne. Haka wasu malaman suka faɗi. To amma magana zababbiya, duk wanda zai auri mace dan ya ji daɗin ta ya sake ta, wannan kusan yafi kusa da zalunci, yafi kusa da a ce azzalimi ne, domin ya cuci wannan matar. Kuma cin amanar ƙauna ce. Duk macen da ta aure ka tana sa ran zaka rufa mata asiri, zaka zauna da ita a matsayin mijinta, ko rayu dindindin. Ya zaka yi da sirkai iyayenta sun aura da yarsu suna munna sun huta sun gama da yarsu lafiya, washe gari aka ce an kwanta da ita an sako ta mai da ita bazawara, an saka ƴan uwanta da iyayenta cikin tashin hankali. Dan haka haramun ne wannan, haramun ne, bai halatta mutum ya riƙa auren mace dan ya saka ba, ko ita ma mace ta riƙa auren namiji dan ta dandana ta a sake ta ba. Janibi na biyu wanda malamai suka yi magana akai a wannan kasan masu aure saki shine wanda ya aura da gangan ya san ba riƙewa zai bai saka, amma kuma ba da niyyar ɗanɗana mace ba, wata manufa ce ta addini. Akwai malaman da suka yi wannan tafsili ɗin. To wace manufa ce ta addini za ta sa mutum ya auri mace daga baya ya sake ta kuma a ce addini ne? Suka ce akwai yiwuwar haka ta kasance mutum ya ga mace a wani yanayi dan ya tsiratar da ita ta zama ta kirki misali, ta tuba bayan ya aure ta, inda yanda zai kuma ya rabu da ita ta dai ban wannan abin da laifi ta auri wani. Suka ce wannan yana cikin shi ma sababi ne, suka ce ba laifi irin wannan. Sai kaso na biyu, dangantakar jinin shi wannan. Suka ce ai ya tabbata a haƙƙin Sayyidina Hassan dan Ali bin Abi Talib. Sayyidina Hassan ya auri mata sun kai guda 80, kuma shi da gangan in ya aura saki yake yi, in ya aura saki, don ba za a ce a rayuwa ka auri mata sun kai 80 a ce duk kaddara ce take raba ka da su, a'a akwai manufa a ciki. To sai aka ce babansa sai da ta kai in ya nemi aure zai ce Sayyidina Ali zai ce ka ba Sayyidina Hassan da aure, baya iya riƙewa. Iyayen ƴaƴa su ce ko zai kaura gobe ya dawo nemi wata sai mun bashi, saboda albarkacin hada jini da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to kaga shi ma manufa ce ta addini.
Domin Sayyidina Hassan ya fahimci mutane suna so su haɗa jini da gidan manzon Allah, kuma bukatan suna da yawa. Idan ya auri wannan suka ɗan yi shekaru ya sake, sai auro can ba sun haɗa jini, sun samu wannan sharaf ɗin na haɗa jini da gidan Ahlul Baiti. To shi yasa wasu malaman suke ganin mutum yayi bisa wannan inda da manufar addini ne, baya cikin wancan na ɗanɗano ɗin. To duka in muka haɗa bayanan, shi Malam Adamu Zango ya ji waɗannan kalamai, wataƙila zai fahimci cewa abin bai kai zafin da yadda mutane suke ɗauka na cewa an tsinewa mutum ba. Hadisin bai inganta ba. Kawai dai mutum ya riƙa auren mace da niyyar ɗanɗano shine abin da ba a so. Amma ka aura, ƙaddarar rayuwa ta raba, baka da wani laifi. Kawai dai abin da ake nema har zuciyar mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa ya auri mace don su zauna. Domin kai kanka da kishi a ce ka auri mace ka saka wani ya aura. To na yi wannan ƙarin bayanin ne dan ya zama lallashi gare shi daga yanayin da na ga ya tsinci kansa, kada ya shiga cikin wata tunzura. Saboda sau da yawa mutane sukan ƙarawa abu mai ake cewa gishiri a addinin ma, sai ka ji wata fatawar an kai mutum wani hali wanda kuma zai iya faɗa cikin wani yanayi da ya fi abin da suke gujewa muni. To baya ga haka, a cikin wato bidiyon da ya fitar ya ba da dalilan da suka sa zai rabu da ita wannan mata tasa. Akwai matsalar wayar hannu, ya hana ta mu'amala da wayar hannu, amma kuma bata ji ba, tana ci gaba da ainihin mu'amalantar wannan wayar hannu. Ya ambaci wasu sharuɗa da ya sanya mata, ko zai zauna da ita dole sai da waɗannan sharuɗa. Ya yi maganganu waɗanda za ku saurara a yanzu a cikin wannan bidiyon.
A duniya na yi aure ɗai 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 ɗai. Ni kana ba alfahari nake da numbers ɗin ba, ba na alfahari da haka. Kuma duk wanda na aura muka samu problem, ba na fitowa in ce ga in ba duniya labarin abin da yake faruwa ko abin da ya faru tsakanina da iyalaina, saboda ba daidai ba ne. Muna da 'ya'ya da su, wani abin ba za ka iya fitowa ka ce gashi ba, kuma kai ma kana da baki. Idan kana da baki, ita ma matarka tana da bakin da za ta iya fitowa ta kare kanta. So a maimakon mu zubarwa da 'ya'yanmu mutunci, ya zama dole in yi haƙuri in rufe bakina kada abin ya zama issue. Amma wannan karan I have to, maganan gaskiya kenan. Zagin da mutane suke min da cin mutunci akan aure saki, ba zan ce baya damuna ba. So amma daga baya da na gano cewa duk abin da ke faruwa da ni da iyalaina ba wanda yake kallo sai 'yan uwana, sai wasu abokaina. Amma kuma duniya kullum ni ne mai laifi. So na karɓa, tunda har na ci gaba da rayuwa ba tare da abin na bashi ya kai ni na shiga wani yanayi na depression ko yanayin da bai kamata ba. Ko ba komai, ina da 'ya'ya waɗanda suke buƙatar su ganni da raina da lafiya na. Ina da 'yan uwa da iyaye da suke son su ganni da raina da lafiya na. So ba zan riƙa bari abin damuwa ya zama na cewa ya kai ga na shiga wani yanayi ba. Kuma ba zan yi wa abokan zama na sharri akan wani abu wanda ba haka ba ne, kuma in fito in ce haka ne. So daɗinta duniya hanyoyi da yawa da mutum zai iya wanke kansa, akwai hanyoyi da yawa. To sai dai kawai abin da na sani shine ni wannan sana'ar da nake ciki ita ce sana'ar da ta jawo min duk waɗannan matsalolin, kuma ba masu ba, matsaloli da yawa a rayuwa wanda ni Allah subhanahu wataala shi ya san komai. Amma da buɗewa mutum ake yi a rayuwa a ce in ka shiga kaza za ka zama kaza, abu kaza zai faru da kai, kaza zai faru, to bana tunanin zan ɗauki sana'ar shahara ko in ce sana'ar fim wanda babu wani abunka na duniya da yake iya rufuwa. Saboda abin da zan faɗa is a long story, but let me cut it short. Na samu problem da matata Safiya. Kusan a yanzu ana neman 'yan watanni haka tana gidansu. So duk yadda ya kamata a ce iyaye, 'yan uwa waɗanda suke da hakkin a zauna a sasanta, an zauna, amma ba abin bai sasantu ba. So Oh, in fact, kawai dai yanzu tana gidansu. Kuma abubuwa da yawa sun faru, kuma tun da muka yi aure abubuwa da yawa sun faru, amma dole sai ana yin haƙuri a rayuwa har sai abin ya kai ga inda ba za a iya haƙuri ba. Tun da na yi aure, waya selula ita ce take kawo matsala tsakanina da matata tun farkon aure. To amma an yi yau, gobe na yi, na ce kar a sake, gobe kar a sake, jibi kar a sake. To idan dai wannan wayar bata bar hannun matata ba, to definitely ba za mu zauna lafiya ba. So daga ƙarshe dai yanzu ba zan iya ba da labarin abubuwan baya ba, magana gaskiya kenan. So amma ba na so, saboda anytime from now za a iya samun problem, saboda ni ban saki matata ba yanzu, ban sake ta ba, amma tana yin sana'a a social media, wanda kuma sana'an nan ba da shi ta zo gidana ba, ni ne na batta ta fara yi. Amma tana yin adashe, ta gaya min cewa tana yin adashe, amma zubi take yi, in an ya kai kaza za ta kwashe kaza. Ashe ita ce uwar adashen, wanda shi ma ba zan faɗa muku cewa gashi kaza ya faru ka no. So sannan babu jituwa tsakaninta da 'yan uwana da kuma 'ya'yana. Wannan abin yes, yana faruwa a kowane gida, yawanci ana irin samun irin waɗannan matsalolin. Tana yin adashe, kuma ita ce uwar adashen, ita take karɓan kuɗi, take tarawa ta ba wanda ya kwashe. Wallahi azim bata tambaye ni ba, kuma ban sani ba. Business ɗinta da take yi kaɗai na san na ba da izini, shi ma da conditions cewa ba za su taɓa posting ɗin abin da ya shafi hotonta ba. Amma ni in na ra'ayi zan iya posting occasionally. So issue ɗin dai da yau da gobe da jibi shine aka samu problem da akan waɗannan matsalolin da posting ɗin da ta yi on TikTok. Ta je ta yi lalle a wajen lallen, an ɗauke ta tana rawa, an saka a TikTok. So ni kuma bana so, kamar yadda tintintintina ne wani na kai. To ƙarshe dai na ce ta je gida, saboda duk abin da ka kasa juya matarka ko ka saka matarka ta yi, so idan dai tana da iyaye, iyayen arziki ne, iyayen waɗanda suka san me suke yi ne, sai ka tura ta gida. In ka tura ta gida, sai ka faɗa musu ga abin da ya faru, gashi gashi gashi, ni na kasa, to ku kuma ku yi mu. So a maimakon da ta je gida abin ya sauƙi, sai ya worst, saboda abin da zai zaunar da ni lafiya, ya zaunar da aure na lafiya, ko menene, ko duniya nake samu ni, idan dai akwai matsala zai kawo mishkila a aure na ko a wani abu, zan haƙura da shi. So amma ban haƙura da Safiya ba, na tura ta gida, na faɗi conditions, na ce to, aka kai ruwa rana, na ce to na yarda ta dawo, amma ina da solution guda uku wanda dole sai sun faru sannan za mu iya zama lafiya ko za mu iya ci gaba da zaman aure. Shine na ce wannan wayar ba na buƙatar ta, kada ta dawo gidana da waya, a siya mata wayan da za ta iya kiran ‘yan uwanta, duk wanda take so, ko ta kira ni, ko in ‘yan uwanta suna son magana da ita su kira ta. Amma ba na buƙatar wayar da za a saka data a ciki a je ana yin bincike on social media ko kuma ana yin abin da bai dace ba wajen matar aure. Na farko kenan. Na biyu, na ce zan canza mata gida, saboda ‘ya'yana, ‘yan uwana babu jituwa tun tun tuntuni. So solution shine in canza mata inda za ta iya rayuwanta ita kadai. Na uku, a I was saying, na uku kuma na ce, I'm sorry, kun ga hannuna yana shaking. Ku yi haƙuri a haka ba zan, I can't. Na uku na ce business ɗin da take yi a dakatar da shi. Na ce ba na buƙata saboda ba da shi ta zo gidana ba, gidana ta fara yi har aka kai wannan lokacin. Dalili ko da yasa na yanke waɗannan abubuwa su ne, ta ce tun da na aure ta ita take ɗaukan nauyin kanta, ba na bata abinci. Ta ce tun da ta haifi Diana ko pampers ban taɓa siya wa Diana ba. Gidanmu mutane sun kai 50, aiki kamar da zai kashe ta. So wannan duk daga bakinta ya fito, wanda idan har aka kai ga yau an ce aure na da ita ya mutu, na tabbatar da mutane da yawa za su so su ji wannan abin da na faɗa. In fact, ba wannan ba shi ne kada abin ta faɗa ba. Sun akwai abin sun ƙazanta wanda na tabbatar da cewa duniya idan ta ji abin da take faɗa, wallahi la'azimu sai ta ƙaryata ta, saboda na san cewa ba wanda ya san yadda rayuwar gidana yake. Amma makusanta na, abokai da yan fim sun sani yadda nake iya kula da mahaifiyata, ‘ya'yana da kuma matana daidai gwargwadon iyawata. So wannan dokokin na ce ta daina business, ta ajiye babbar waya, kuma zan canza mata gida. Kawuna suka je aka zauna aka yi maganganu, aka tashi dai ba solution. Abin da iyayenta suke faɗa, ko in ce yayyanta, shine sun yadda a canza mata gida, amma ba su yadda a hana ta yin business ba ko a karɓe wayan hannunta. Idan kuma dole sai an yi haka, to su gaskiya sai dai a haƙura. Ni ban saki matata ba, kuma ba na son in sake ta. Saboda 'yan kallo, akwai maƙiyana da ko menene na fito na faɗa ba zan burge su ba, za su ce ƙarya ne. Amma ina yin wannan dan masoyana ne da suke jin ciwon ana zagi na akan aure saki. So tana gidansu, with time idan an daidaita fine, amma zai wahala saboda sun fi yadda. So tunda sun zaɓi business ɗin da take yi fiye da zaman aurenta, bani da option. Anytime from now za a ji labari mara daɗi, a gafarce ni. Wannan shine saboda ina celebrity, ba zan kashe kaina saboda followers ko in ce fans ɗina in burge su ba. In zauna in ci gaba da zama da baƙin ciki saboda babu yadda na iya, billahi allazi la ilaha illa huwa. Har zuciyata yanzu nake da nake maganan nan ba so nake ba, amma ba ni da option. So in Allah ya sa an daidaita fine, in ba daidaita ba Allah zai yanke.
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, kun ji jawaban Adamu Zango, kuma kun ji matsalolin da suke damunsa, kuma kun ji dalilan da suka sa yake wato zai ainihin ko kuma mu ce matsalarsa da matarsa ta biyo baya. Yana da kyau duk lokacin da ɗan adam irin wannan ta faru da shi ya tsananta haƙuri, kamar shi daga ɓangaren sa bai kamata, kamar yadda ya faɗa da farko, ya gaggauta fitowa a social media magana ba, da ya haƙuran da ya fi masa alkhairi. To amma kuma kamar yadda ya faɗi, yana cikin wata damuwa, wataƙila yana gudun kada bai fito ya faɗa ba daga ɓangaren ita matar tasa wasu bayanai su fito, sunansa yana iya ɓaci. Daga cikin kalamansa kun ji ya ambaci cewa an tuhume shi da cewa ko za ta iya cewa ko ba gidansa ba abinci ko baya ciyarwa ko wani abu. Ya ambaci matsalar kasuwanci wanda yana cikin sharaɗin da ya sa mata ta daina mu'amala da waya. Duka waɗannan dalilai ne da mutum zai iya fitowa ya faɗa domin ya wanke kansa da idan duniya a matsayinsa na shahararre. Duk abin da aka fito aka faɗi a kansa daga baya fito ya magana, ta za a yi ihu yake bayan hari. To amma tunda ya riga ya bayyana, in ta faɗa to mutane sun san da wani abu gabanin wani abu ya bayyana, sai abin ya zo da sauƙi kuma mutane za su fi kyautata masa zato. Abin da ya shafi riƙe wayar hannu, magana ta gaskiya dole ne mazaje su riƙa bibiyan matansu akan wayar hannu, saboda a wannan lokacin komai kirkin mace, komai tarbiyyarta, idan ka ƙyale ta da wayar hannu baka bibiya, to ana iya samun matsala, saboda mutane sun lalace.
Sun lalace. Shi yasa kwartanci yake ƙara yawa, yake ƙara samun karɓuwa. Saboda yanzu a da in aka ce ka nemi budurwa da aure baka aure ta ba, duk wani wanda ya nemi aurenta ana cewa an mata bai kowa ba ruwan shi da ita. Amma mutane yanzu ba su haƙura saboda shedan fina irin tarbiyyar da suke samu a fina-finai ita ce take aiki. Zaka samu an yi wa mace bai ko amma yana ta ƙoƙarin sai ya ɓata auren. In bai ci nasara ba wani sai ka ga bayan auren ma yana ci gaba da neman wannan macen, yana chatting da ita ko yana kira da ita. Kaga wannan ai ba alheri ba ne ba. Sabanin mutanen da wallahi a sanin da muka yi, mutanen da aka ce ga wata mace ta mijinta ne fa na aure sun rabu, to fa in suka rabu ko a hanya suka haɗu ba za su gaisa ba. Za ta iya gaisawa da kowa amma shi bai isa su gaisa da shi ba, saboda me? Sun taɓa yin aure shi da ita. Haka budurwa aka ce ga wani tsohon saurayinta, in ta aure za ta iya gaisa da kowa amma shi bai isa ta gaida shi ba. To amma yanzu mutane yanzu da yawa ba haka suke ba. Wata za ga tsohon saurayinta akwai ma inda za a je a haɗu. To haka duk wannan yana cikin musibu da wayar hannu ta kawo mana. Haka dole a riƙa bibiya. Abin da ya shafi batun sana'a, kasuwancin ya mace yana zuwa da matsaloli kaɗan daga ciki kangara. Duk da wasu suna ganin kasuwanci baya kangarar da mace irin yadda karatu yake kangarar da ita. To amma ni a gani na kasuwanci ya fi kangarar da mace ma sama da ilimi. Saboda ilimi shi wani abu ne wanda bai wuce a ce ta samu girman kai kawai ba, amma kuma zai ke haska mata daidai da rashin daidai. Amma ka ce mace ga jahilci ga kuɗi a hannunta, an samu matsala. Kuɗi suna kangarar da mace, mace ta riƙa jin kamar ita ma namiji ne, mijinta bai isa ba, sai abin da ta ga dama za ta yi. Kaɗan daga cikin aibin kasuwancin mace ta zo tana hulɗa da maza, ta yi waya da wannan, ta yi da wancan, ta hira da wannan, ta yi da wancan, duk da sunan kasuwanci. Tun ana abu na arziki har wata ran, musamman zaman aure da yake zuwa da matsaloli yau da gobe, wataƙila mijinta ta shigo ya mata hayaniya yau, gobe sun ɓata, gata sun ɓata, ta iya duk rigingimin aure ne da kullum sun hau kanta, can wancan kuma abokin hulɗa ne in ya kira suka zo ya zai kashe murya. Wataƙila za su yi chatin, ya turo mata kaya ta gani, a wajen wannan kawo kayan a yi wasu maganganu. To daga nan gurin in ba a kiyaye ba Allah ba ne ya kiyaye, in ba tsoron Allah ta ji ba, sai kaga shakiyanci ya kullu. Shi yasa gaskiya shi kansa kasuwancin mace dole ne maza su riƙa kula. Ba a ce a hana mace sana'a ba, ba laifi mace ce sana'a, amma akwai sana'a da mace da mata za ta hulɗa. Duk sana'a da mace dole sai ta yi hulɗa da maza, dole a sa matakai da ka'idojin da abin zai zo da ko wani abu zai faru dai zai wahala ya kasance. Amma a ba da ƙofa sakaka, mace ta shiga kasuwa, ta yi waya da namiji, ta yi chatting da namiji ba tare da ana bibiya ba, akwai matsala. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To wannan shine takaitaccen abin da zan faɗi game da batun shi wannan Adamu Zango. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi haƙuri, ya kuma in yana da kuskure Allah bashi ikon gyarawa, ya auri mace ya riƙe ram a matsayin matarsa su zauna dindindin. Sannan wannan ya isa ya zame masa izina wajen zaɓen mace, ya zaɓo wacce yake ganin za su zauna, za su fahimce shi. A daina duba dole sai an nemi mace mai babban aji, a duba tsaka tsakiya, yan mutunci, wacce ta taso da tarbiyya sosai. Wannan da ba mace ba ta da tarbiyya ba, matsala aka samu tunda ya ce ma a gidansa ta tsiri kasuwanci. To kaga kenan komai tarbiyyar mace idan ta zo gidanka, kai da kanka irin mu'amalar da ka dora ta akai, to za ta iya zama a haka kuma ta yi abin da ma ya wuce saninka. Da haka wasu abubuwan na wayewa dole a rage su, a riƙa ɗauko tarbiyyar addini ana sawa, sai an fi zama lafiya. Duk abin da ga addini ya hana yana da ɓanna, akwai sharri a ciki. Duk abin da ga addini ya zo da shi, wallahi maslaha ka ce da ta iyalanka gaba ɗaya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa duniya da lahira mana gamdakatar. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.